你好，我是哈里，我是来班你会说中国。 Assalamu alaikum. Sunana Harisu Ahmad. Kamar da kuka sani, mu ne masu koyar da ku a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. Kuma yau za mu ci gaba da koyar da ku a wannan harshe ta yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Masu sauraron mu, kamar yanzu kana so labarin mu ya fuskanci abubuwa ne na kayan ɗaki na waɗanda sai an yi amfani da su, kamar su gado, kamar su zanin gado da ma sauransu. And then kuma abin da ya shafi ilimi ko kuma abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da kuma sauransu, kamar su mota, yadda za ka kira mota, za ka kira mashin, da yadda za ka kira keke, duka gabaki ɗaya za mu yi ƙoƙari mu gani yau mun koyar da ku a ta wannan harshe na yaren China zuwa fassarar yaren Hausa yadda za ku gane. Masu sauraron mu, kamar yanzu kana son ka ce ƙofa, kamar ƙofa shi ana ce mishi 门. In ka ji an ce maka 门, idan Chinese ya ce maka 门, 门 wato yana nufi da ƙofa kenan. 门, 门 shine ƙofa. Kamar yanzu na sani kai baka sani ba, kamar za ka kira sunan window, kamar window haka, ko kuma zafi ya maka yawa, sai ka ce kai, sai ka ce 这个那个我的房间太热人. In ka ji an ce maka 热, in ka ji an ce maka 热 wato ana nufi zafi kenan. 热人，你帮我去开我的窗户吗？Za ka iya ka je ka buɗe mini, za ka iya ka je ka buɗe mini window na, shine 你帮我去开我的窗户吗？窗户 wato shine ake nufi da window kenan. Window shine 窗户，窗户 shine window. To, 你帮我去我的窗户开给我吗？ Ko kuma 你帮我开我的窗户吗？ Za ka iya buɗe mini window? Abin da ake nufi da 你帮我, 你帮我 shine za ka iya taimako na ka buɗe mini window, amma za ka iya sake, za ka iya buɗe mini window, duka gabaki ɗaya za ka iya fassara shi da wannan harshe da yaren Hausa. Kamar ƙofa kuma, shi ƙofa shi 门, ko ba haka ba ne? Kamar ƙofa ana kiran shi 门, an kuma makulli, makulli shi ana kiran shi da 钥匙, da 钥匙. Kaman ana nufi da kwaɗo kuma, shi kuma kwaɗo shi kuma ana kiran shi da 锁门 kai ko kuma 锁. Idan ka ji aka ce maka 锁 wato ana nufi da kwaɗo kenan. 钥匙, 钥匙, 钥匙 wato makulli, abin da ake buɗe kwaɗo ɗin da shi, shine ake nufi da 钥匙. Kaman yanzu a sa misali, na losing, kaman ban samu key nawa ba, so kuma ina tunanin kaman key ɗin na ba ma da abokina, so ya za mu ce? To jama'a, ku biyo mu a wannan harshe na fassaran yaren Hausa zuwa Chinese zuwa fassaran yaren Hausa. Ku biyo mu a wannan channel mai suna Chinese Hausa TV channel. Za mu ci gaba da ƙayatar muku da lesson mai amfani kuma wanda zai amfane ku nan gaba. Yanzu za mu yi ƙoƙari mu gani mun ƙirƙira muku wa'innan abubuwa da yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Kamar yanzu aboki, idan ka ji aka ce maka aboki, aboki shine da yaren Hausa kenan ba? So aboki, abin da ake nufi da yaren Chinese aboki shine 朋友, 朋友, 男朋友 wato aboki, namijin aboki kenan, shine ake kira da 男朋友. Idan kuma kuna son ku kira mace aboki ko kuma girlfriend, so za ka iya kira da 女朋友. Idan ka ji aka ce maka 女朋友 wato macen abokiya kenan, shine 女朋友. 女 shine mace, 朋友 shine aboki. 男朋友 wato ana nufi da namijin aboki. 男 wato shine namiji, 朋友 shine ake nufi da aboki. Kuna ganewa? Kamar yanzu ba za ku iya kiran Wannan ba, kaman za a iya ce 人. Idan ka ji aka ce maka 人, wato mutane kenan. So to kaman manyan mutane haka, su za su iya ce maka 男人. Idan ka ji aka ce maka 男人, wato ana nufi da babban mutum kenan. Aka ce maka 女人, wato ana nufi da babban mata kenan. Ka gane? Idan ka ji aka ce maka 女孩, aka ce maka 男孩, 男孩 wato ƙaramin yaro. Idan ka je aka ce maka 女孩, 女孩 wato ana nufi da ƙaramar yarinya, baby kenan. So ya kamata ace ku differentiating nashi kuma ku ringa bambanta shi tsakanin 男人 da 男孩. 男孩 ƙaramin yaro, 男人 babban mutum. Ka fahimta? So 女人 wato ana nufi da babban mace. 女人 ana nufi da babban mace, and then kuma 男孩, I mean ana 女人 ana nufi da babban mace, and then kuma sai 女孩, 女孩 wato ana nufi da ƙaraman mace, shine 女孩. So kamar yanzu yadda na faɗa maka 男朋友, 我的朋友, wato in ka ji aka ce maka 我的朋友, wato abokina, 我 shine ni, 朋友 shine abokina. Kana nufi? So like example now, mutane da yawa na san suna son su sani tsakanin ni da kai, I mean kai da ni, ko ba haka ba, kuma da ku, kuma da mu. So ina so duka in yi ƙoƙari in fassara muku wannan harshe ta yaren China zuwa fassarar yaren Hausa, saboda ina so kowa ya gane kuma ya fahimta kuma ya san meye ne ake nufi da ni da kai da ku da ni. So ku biyo mu a wannan channel, za mu yi ƙoƙari mu gani mun fahimtar da ku yadda za ku gane. Kamar yanzu kana son ka ce kai, za ka ce 你, I mean sorry, in aka ce kai, kamar yanzu kai kenan ba, za ka iya ce 你, wato ni kenan. Kana yin magana a kaina kenan, shine 你. Ka fahimta? 我 kuma shine kana nufi da kai kenan, shine 我, kai. Kana nufi 你们, 你们 wato kana magana da mu kenan, mu kenan. 你们 shine mu. Kuna fahimta? Kaman 你们 shine mu, ko ba haka ba ne? 我们, kamar yanzu kai ne za ka ce 你们, kai kenan wanda ba ka cikin mu shine za ka ce 你们, shine mu. 你 wato shine ake nufi da ku kenan. 你们 shine harshe ne na kalma na ƙarshen yare, shine 你们. Kaman 我们, 我们, idan ka ji aka ce maka 我们, wato mu kenan. Abun ya haɗa har da ni a ciki, shine mu. So idan na ce 你们, wato ina nufi ku kenan, ni ban da ni a ciki. Shine ake nufi da 你们. Kuna fahimta? So a dawo daga baya, kamar yadda na ce 男朋友, 然后还有女朋友，然后还有男孩，然后还有女孩，然后还有男人，然后还有女人. So duk wa'innan abubuwa duka suna da ma'ana kuma suna da amfani, ku riƙe su, zai muku matuƙar amfani nan gaba idan Allah ya so ya yarda. Kar ku manta ku subscribing wannan channel namu, kuma ku liking, kuma da ku iya share a kowane group, za ku iya share a ko'ina, wannan available ne. So na yi haka don saboda in taimake ku ne ta fassaran yaren China zuwa fassaran yaren Hausa. So ina so a ce duk wani Chinese idan ya zo, ya zamana ce kowane yaro ya san yane yanda ake gaisuwa, yane yanda ake magana da su. Kaga kamar gaisuwa shi za ka iya ce 你好, wato 你好 irin general language kenan. Ko kai, ko ke, ko ƙarami, ko babba, ko wanda ya girme ki, ko kakan kakanki, duka za ki iya amfani da wannan kalma 你好, wato ya kike ko kuma ya kake, shine ake nufi da 你好. Kaman kuma kana son ka ce 你好吗, 你好吗 shine kana lafiya. 你好, 你 wato kai kenan, 好 wato kyau, ka gane? Kana lafiya shine 你好, wato abu mai kyau. In ka ji aka ce maka 好 wato mai kyau kenan, 你好 wato kana lafiya. Wannan da kalma ne ta harshen yaren China, mu kuma yadda za mu juya shi ta harshen yaren Hausa dole sai mun faɗa haka. 你 shine kai, 好 wato shine Hau idan ka ji aka ce maka ni shine kai, kai aka ce maka hau wato mai kyau. Ga duk mutumin da ka je ce maka hau wato mai kyau kenan. So na ba ku sata amsa, duk mai buƙata ya je ya bincika, kuma duk wanda ya gani Chinese yana wucewa ya gwada ce masa ni hao, ka ji mene zai ce maka, shi ma zai ce maka ni hao, wato ya amsa da gaisuwanka kenan shine ni hao. So kamar wasu abubuwa ta ɓangaren su ya kake, ya aiki, yaya gida, ko kuma kwana biyu ba a gani juna, ko kuma da wasu abubuwa dai daban-daban haka. So za mu yi ƙoƙari mu gani mun gudanar muku da wannan lesson, kowa ya kalla kuma kowa ya gani. Kar ku manta ku danna subscribe, ku kuma ku danna mana liking, kuma ku sharing, kuma ku yi comment. Don saboda alamun idan kun yi shi liking, kun yi comment, kun yi subscribe, wato shine alamu ya nuna eh kun gamsu da wannan gidanmu na Chinese Hausa TV channel, yanda ake koyar da ku harshen yaren China, yanda za ku koya harshen Chinese. So ba da jimawa ba, idan Allah ya so yarda za ku ƙara kallon mu a sashe na gaba, amma kar ku manta ku danna liking kuma ku danna subscribe kuma ku yi comment. So na gode, zai.